Isra'ila ta kashe ɗaruruwan mutane a wani shu'umin hari da ta kai Lebanon wanda aka yi ittifaƙin cewa shine mafi munin da aka kai tun bayan tashin rikici a Gabas ta Tsakiya cikin makonni 6 da suka gabata. Dakarun sojin Isra'ila sun ƙaddamar da hare-hare da makamai masu linzami kan unguwanni sama da 100 a cikin mintuna 10 kacal, duk da sun yi iƙirarin sun kai harin ne kan mayaƙan Hezbollah, amma harin ya ƙare ne kan fararen hula. Rundunar Civil Defense a Lebanon ta ce zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar mutane sama da 250, yayin da ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ce mutane fiye da 700 sun jikkata. An jiyo ƙarar fashewar makamai a babban birnin ƙasar Beirut, baya ga waɗanda aka jiyo a lardin Dahiye na kudancin Beirut, wuraren da ake hasashen nan ne maɓoyar Hezbollah. Kafafen yaɗa labarai na Isra'ila da Lebanon sun haƙaito ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross na cewa adadin mamatan ka iya kaiwa 300 nan da kowane lokaci. Da yake mayar da martani, ofishin shugaban ƙasar ya ce wannan hari na Isra'ila zallar mugunta da ƙeta ne, wanda kuma kai tsaye yunƙuri ne na aikata kisan kiyashi wanda ya ci karo da dokokin duniya. Wannan hari da ke zuwa sa'o'i bayan yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran ya sanya Iran janyewa daga yarjejeniyar, tana mai cewa dole ne Isra'ila ta dakatar da hari a Lebanon kafin ta koma. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce jiragen yaƙinsu na ruwa da na sama da kuma dakarun sojinsu za su ci gaba da zama a kusa da Iran, tare da yin barazanar cewar Washington za ta sake ci gaba da lugudan wuta idan har Tehran ta ƙi yin biyayya ga yarjejeniyar tsagaita wutar da suka cimma. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth, Trump ya yi barazanar cewa muddin Iran ta ƙi ba da kai bori ya hau, to ta kwana da shirin cewa za ta fuskanci munanan hare-hare waɗanda ba a taɓa ganin irinsu ba. Dama dai an ji Iran na bayyana cewar rashin tunani ne a ce ta ci gaba da tattaunawar yarjejeniyar zaman lafiya ta dindindin da Amurka, alhali Isra'ila na ci gaba da kai munanan hare-hare a Lebanon wanda ya hallaka mutane da dama. Hakanan alamu na nuna cewar ɓangarorin biyu sun barranta da juna kan shirin samar da nukiliyar Iran, domin dai Trump ya ce Iran ta amince da dakatar da inganta makamashin uranium, daidai lokacin da kakakin Majalisar Dokokin Iran Muhammad Bakir Ghalibaf ya ce yarjejeniyar tsagaita wutar da suka cimma ta ba su damar inganta sinadarin na uranium. Idan dai ba a manta ba, a ranar Talata da ta gabata ne Amurka da Iran ka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 2, 'yan sa'o'i kaɗan gabanin ƙaddamar da munanan hare-hare da Trump ya ce zai yi kan Iran a yaƙin da suka shafe sama da wata guda suna yi, inda a ƙarƙashin yarjejeniyar dukkanin ɓangarorin ka amince da buɗe mashigar Hormuz, wacce ake amfani da ita wajen fitar da kashi 20 na makamashin da ake amfani da shi a duniya.
Fitaccen ɗan siyasa a Najeriya Dino Melaye ya fito ƙarara yana gargaɗin 'yan Najeriya kan abin da ya bayyana a matsayin yunƙurin karkatar da dimokuraɗiyyar ƙasar, inda ya zargi gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙoƙarin mayar da Najeriya ƙasa mai tsarin jam'iyya ɗaya. Dino Melaye ya bayyana haka ne a cikin wani saƙo mai ɗauke da zafi, inda ya nuna damuwa cewa idan aka bari irin wannan yanayi ya ci gaba, zai iya haifar da koma baya ga dimokuraɗiyya da aka shafe shekaru ana ginawa a ƙasar. Ya ce alamomi na nuna cewa ana ƙoƙarin rage ƙarfin 'yan adawa tare da takura musu wajen gudanar da harkokinsu na siyasa cikin 'yanci. A cewarsa, akwai wasu matakai da ake zargin ana ɗauka waɗanda kan iya zama barazana ga 'yancin faɗin albarkacin baki, inda ya yi zargin cewa ana ƙoƙarin rufe bakin masu sukar gwamnati ta hanyoyi daban-daban. Wannan lamari, a cewarsa, ba wai kawai yana shafar 'yan siyasa ba ne, har ma da talakawan ƙasa waɗanda suke da 'yancin bayyana ra'ayoyinsu a cikin tasirin dimokuraɗiyya. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da kada su zuba ido kawai, yana mai cewa lokaci ya yi da za su tashi tsaye domin kare 'yancinsu da kuma tabbatar da cewa ƙasar ba ta koma baya ba. A kalamansa, ya jaddada cewa dimokuraɗiyya na buƙatar jam'iyyun siyasa fiye da ɗaya domin tabbatar da daidaito da kuma hana mulkin karkata zuwa ga ɓangare guda. Sai dai kuma wasu masu sharhi kan harkokin siyasa na kallon wannan zargi a matsayin wani ɓangare na siyasar adawa, suna masu cewa irin waɗannan kalamai na iya kasancewa dabarar jan hankali ko kuma nuna rashin gamsuwa da yadda al'amura ke tafiya. Duk da haka, sun amince cewa akwai buƙatar a ci gaba da sa ido domin tabbatar da cewa ana tafiya ne bisa tsarin doka da adalci. Wannan batu da Dino Melaye ya taso da shi ya sake tayar da ƙura a fagen siyasar Najeriya, inda mutane da dama ke ci gaba da muhawara kan makomar dimokuraɗiyyar ƙasar da kuma yadda za a tabbatar da 'yancin kowa da kowa. A ƙarshe, masana na jaddada cewa kare dimokuraɗiyya ba aikin gwamnati kaɗai ba ne, har ma da alhakin 'yan ƙasa, inda ake buƙatar haɗin kai, fahimta da kuma tsayuwa kan gaskiya domin tabbatar da cewa Najeriya ta ci gaba da tafiya a kan turbar dimokuraɗiyya mai ɗorewa.
An fara wani muhimmin taro a Jamhuriyar Nijar kan hanyoyin inganta samar da makamashi domin bunƙasa masana'antu da tattalin arziki a ƙasashen ƙungiyar AES. Taron, wanda shine irinsa na farko, ya haɗa Kamaru da ministocin makamashi daga ƙasashen AES da kuma Chadi, inda suke tattaunawa kan samar da makamashi mai arha da ɗaurewa. Ministar makamashi ta Nijar, Farfesa Hauwa Amadu, ta bayyana cewa burinsu shine mayar da amfanin makamashi ginshiƙin ci gaban ƙasa. Masana sun jaddada cewa babu wani ci gaba mai ɗorewa ba tare da wadataccen wutar lantarki ba, abinda ya sa ake fatan wannan taro zai haifar da mafita mai amfani ga yankin. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi gargaɗi kan yiwuwar yi wa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran zagon ƙasa, yana mai kira da a mutunta yarjejeniyar domin tabbatar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Erdogan ya bayyana maraba da tsagaita wutar da aka cimma, wadda ta kawo ɗan sassauci bayan makonni na rikicin da ya addabi yankin tun daga ƙarshen watan Fabrairu. Haka kuma ya tattauna ta wayar tarho da shugaban Amurka Donald Trump, inda ya jaddada muhimmancin amfani da wannan dama wajen samar da yarjejeniya mai ɗorewa da Iran domin kaucewa ci gaba da tashin hankali da ka iya shafar tattalin arzikin duniya. Ana ci gaba da samun martani daga ƙasashen duniya bayan yarjejeniyar tsagaita wuta na makonni 2 tsakanin Iran, Amurka da Isra'ila tare da sake buɗe mashigar ruwa ta Hormuz. Wannan matakin ya kawo sauƙi a yankin tare da farfaɗo da kasuwannin duniya. Shugabannin ƙasashe kamar Faransa, Jamus, Birtaniya da Tarayyar Turai sun buƙaci a kawo ƙarshen rikicin cikin gaggawa tare da kare rayukan fararen hula da tabbatar da zaman lafiya mai ɗaurewa. A ɓangaren Iran, an sanar da cewa za a fara tattaunawar zaman lafiya a Pakistan, yayin da ƙasashe da dama ke maraba da wannan ci gaba. Haka kuma kasuwannin hannayen jari a Turai sun samu ƙaruwa sosai, inda kasuwar Paris ta yi tashin gwauron zabo tare da sauran kasuwanni irin su Frankfurt, Madrid, Milan da London. Wannan na nuni da cewa tsagaita wutar ya kawo ƙwarin gwiwa ga tattalin arziki da kuma fatan samun zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya.